وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Abubuwa akan hanya waɗanda suke ba a jin daɗi, mutum ya kashe manya-manyan beraye ana hira da shi za a dinga jin warinta a tare da shi, ko mutum yana aiki wanda yake ya saka kayan aiki dukun-dukun suna warin kayan aikin, ya zo ya shiga masallaci ko dinga huɗa da mutane da wannan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ku zu zinatakum inda kulli masjidin. Idan za ku taron da Allah ya haɗa mai sana'a waccan da wancan ga guri kuma kiran Allah, to kowa ya cire kayan mihinarsa ya sako wani kayan, in aka idar da sallah sai ya cire ya mai da nasa kayan, saboda zamantakewa ta zama akwai tsafta, duk wanda ka haɗu da shi akwai jin daɗi. Sannan shari'a ta aje a shafa turare, in an haɗu an taru ba za a dinga jin wani wari yana mutane sallama a hancinsu ba. Sannan akwai tagadi, shine kau da kai da kara, shi ma ana buƙatar wannan a zamantakewar musulunci. Kunya ce take kawo kara. Mutum ɗansa ne amma sai ya bar wa ‘yan uwansa su ne da hukunci a kai, ‘yarsa ce sai ya bar wa ‘yan uwansa su ne da hukunci a kai. Wani abu da ya shafe shi sai ya haƙuri ya kau da kai, babu keke da keke tare da rayuwarsa da mutane. Wannan shine tagadi, wanda shine tsari na hankali. Shi sa a wancan lokacin za a haɗa aure, wato sai a yi aure guda 100, in ka shafa shekara 70 wanda za a ga auren ya mutu ba mutuwa ce ta zo ta raba ba, wanda za a ga an raba auren a cikin 70 da za ka samu 10, amma duk sauran sun kai. Abin da ya ja wannan tagadi, wato kara da kau da kai, da shi ke ja wannan. To haƙuri ke ja wannan. Idan zamantakewa aka kau da wannan, to kuma ya lalace. Yanzu za ka gan an zo biki, akwai abin mamaki wanda duk suka shafi da, sai ka ji kai kanka kunya ta kama ka. In an zo biki sai a fita wani hotel, a raina gidan da Allah ya horewa masu gidan, sai tafi wani guri su kama na haya. Idan aka je sai a ce ina uwar amarya, wacce ta haife ta ita za ta fito, amma yatta uwa ɗaya uba ɗaya tana gurin, ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya tana gurin. A daga nan gurin ba ta kara ba, ta nuna musu ‘yata ce, ku ba ku da dangantaka da ita. Masu hankali sai duk su ji kamar ruwa ya ci su. In aka ce ina kaka amarya, wacce ta haifi uwar amarya sai ta fito, ƴan uwanta suna nan. A rayuwar masu hankali ba a haka. Shine yasa masu wannan da take da akwai zumunci a ciki, shine hanyar shiga aljanna, shine girmamawa. Za su san kimar waɗannan, cewa in an zo su sha ni ba magana ta bace, ga iyayenta nan, kuma yarta sai ta tashi, kanwata sai ta tashi, to an ba su kima, kuma yar an dora ta akan gwadabe na musulunci. Amma daga ran da suka nuna keke da keke mu muka haife ta, ƴan uwansu ba su da kima, su rusa zumunci a nan gurin, kuma sun yi rashin kunya. To a rayuwar musulunci babu wannan. Sannan raddul wadi'a, idan aka ba mutum ajiya, to yanda aka ba shi haka za a zo a tada ita, ba gara ba zago. In ko ya taba, to babu zancen kunya. Sannan bashi, in aka bashi zai biya, shi ma a ɗauki bashi a zo biya ya ƙi bayarwa, shi ma kunya ce babu. Amma akwai kunya zai biya bashi. Sannan sirri, idan aka yi da shi zai zama ya fi kabari rufe sirri, ba wanda zai ji sai dai tashin alkiyama. Amma a yi sirri da shi a fita ya zama kamar lesi, can a fashe can a fashe, rayuwa babu tsari a cikinta, babu kunya. Haka kuma girmama bako shi ma yana daga cikin tsari na kunya. Sannan kuma neman izini in za a shiga gidajen mutane, shi ma tabbatar da tsarin kunya ike yi. Sannan kuma in mutum ya je gidan mutane, in ya je kai musu ziyara, to baya kuntata musu, ya sa ido yana kallon duk abin da yake cikin gidan, yana kallon sa, ya sa ƙoralla abin da ake a gidan yana ƙoralla. Wani gurin ma sai ya bincika ga wannan menene, wani abin ya ce ina so. To.
Wannan babu kunya a cikin wannan zamantakewar, ba mai maraba da zuwansa guri, shi ma kiyayewa ake yi. Sannan a ƙa'ida ta zamantakewa wacce take akwai kunya a cikinta, mai mutunci da kunya baya mukhalafa ta akan hanya, duk dokokin hanya baya keta su. In aka ce nan ta dama ake bi, to shi ba zai biyo ta hagu ba. Idan aka ce danja, in ja ta kama ba mai tsallakawa, to in ja ta kama ba zai tsallaka ba, sai koriyar ta kama sannan zai tsallaka. Zai ji kunyar kansa a ce ba a bashi izini ba ya wuce, a mazauninsa na mai hankali magidanci ko kuma wanda ya haɗa hankali, shi ma yana ciki. Sannan sai kiyaye wato alfarmar mutane da kiyaye tsafta lokacin da tarurruka suka tashi, lokacin haɗa abinciccika iri-iri, to wannan shi ma mai kunya yana kiyayewa. Da yawa ina gaya wa mata cewa ni in aka ce gidan biki ne aka ce ga lamurjina, ni ba na sha, saboda sai an duba bahon da ake shiga ban ɗaki, sai ka ji wata zakakura ta ce ruwa mai ya bari, to za ta yi ɓanna kenan. Da ta ce ruwa mai ya bari, wannan za ta wanke ta wa mutane lamurje ta wasu. To babu mai kunya ba zai wa mutane wannan. Duk abin da in idan mutane gani ba za su so ba, to kai ba za ka yi a bayan idansu ba. Da masu abincin mu duk haka suke, da tsaka ta fada cikin miya, sai mai abinci ta ce yau an samu larura ba za a yi abinci ba, sai a zuba a ruwa a kora miyar ta cikin rariya, ba za ta ba mutane ba. Tana jin kunyar Allah, tana jin kunyar mutane a ce ta yi almundahana, ta ba mutane a mara kyau wanda su ba za su ci ba, ita ba za ta ci ba, ta ba su sun ci. To irin waɗannan duk al'umma zamantakewa mai kyau ba ta yarda ta yi wannan. Haka zubar da abubuwa akan hanya waɗanda suke ba a jin daɗi, mutum ya kashe manya-manyan ɓeraye sai zo ƙofar gida da ya zubar da su. A tsari na zamantakewa mai wacce take mai kyau ta musulunci ba a yin wannan. Wannan a tunkule wato iya nan zan tsaya dangane da zaman tare, saboda kan na tsawaita. Sai tsakanin mai mulki da talaka. Shi mai mulki kare aikata mummuna. Mummuna shine ya gululi. Gululi shine abin da aka ɗora amana a kansa ya ci. In yi wannan to ya bai yi kunya ba, ya ci amana. Duk abin da yake na haƙƙi na ƙasa da aka ɗora shi aka yi, to ba zai taɓa ba. A mazauninsa amana ce kawai, zai ƙoƙari ya sauke wa wannan amana take kansa, amma ya taɓa wani abu da ya shafi mutane ba zai yi ba. Shine gulul. Idan ya taɓa wani abu da aka ɗora masa, in ya ɗau allura to ya yi ƙwange, gobe kiyama sai ya zo da ita a ɗamfara a wuyansa, kuma a ƙarshe wuta za shi. Domin Kirkiratu yana kula da gidan Annabi alaihi da ayyuka da komai da irinsu, sai Annabi alaihi ya ce Kirkiratu yana wuta. Da aka binne shi sai ya ce yanzu ma likafaninsa ya zama garwashi. Da suka je suka bincika sai suka tara a baya ya ɓoye ta gwamnati ba a sani ba. To nan da ya faɗi wannan, sai wani batumin Madina ya ce Rasulullah, ka bani aiki na hukuma amma karɓi aikin kai ce saboda me? Sai ce ka ce wanda ya ɓoye allura ba bisa haƙƙi ba ya ƙwange, sai an masa tereren bankaɗa gobe da kiyama. Sai Annabi alaihi ce na faɗa, na kuma faɗa, kuma na kuma faɗa, don haka yake. To wanda yake da kunya ba zai taɓa yadda a ɗauki amana ta gwamnati a bashi ici ba. In yi wannan daman abin kunya a cikin nan yake.